Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu wanda muke gabatar muku da shi mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan za ku mana uzuri jinmu da kuka yi kwana biyu ba a kawo muku ci gaba ba sakamakon rashin lafiyar da na yi, amma Ubangiji ya ba ni lafiya. To, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Zaune take a bakin gadon da ke cikin ɗakinsu, ta yi tagumi da hannu guda. Shiru ta yi sai tunani take yi don tunda take da anti ba ta taɓa ganin fushinta ba sai yau. Yau ɗin ma akan wani bare kafiri wanda ba musulmi ba ma. Wai me yasa za a dinga takurawa rayuwarta ne haka akan sai ta yi abin da zuciyarta baya son aikatawa? Motsin da ta ji shi ya sanya ta ɗago kai da sauri don ganin ko wa yake shigowa ɗakin. Anti Dije ce ta shigo ɗakin tana riƙe da wani ɗan leda mai nuna tambarin shago a jikin shi. ‘Yar kujerar da ke ɗakin ta zauna a hankali tana fuskantar ‘yar ƙanwar tata wadda tun dare ba ta fito ba. A hankali Maryam ɗin ta ɗago kai karo na biyu, ta ƙara kallon antin nata sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kallon ƙasa. Cikin nutsuwa Anti Dije ta fara magana, "Maryam, dan na yi miki faɗa yau shine kike fushi? Kin fi son in bar ki ki dinga yin abin da bai dace ba koyaushe?" Ɗago kai Maryam ta yi da niyyar yin magana suna haɗa ido da yar tata sai kuma ta kasa faɗin abin da ta yi niyya. "Idan har kin ga cewa wulaƙanta ɗan adam na da kyau, sai ki ci gaba." Tana faɗar haka ta miƙe tana cewa sai ki zo ki ci abinci in kin ga dama. Ɗago fuska ta yi caɓe-caɓe da hawaye ta dubi yar tata ta ce, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni fa ba fushi nake yi ba anti." Fuskar anti ƙunshe da murmushi ta ce, "Allah ya kyauta, amma dai gaskiya ki gyara hali. Duk wanda ya zo gidan nan sai ya yi min ƙorafi akan halin, sai kowa ya min ƙorafi akan halin naki Maryam." A ɗan tsorace ko mamaki ta ɗago fuska ta kalli ‘yar uwarta. Kuka take yi a hankali irin na ban tausayi nan ta ce, "Yanzu anti ni ce mutane ke wa ƙorafi?" Ranar wuni zungur Maryam ta yi a ɗaki tana ta faman fushi da kowa don har Islam mutuniyarta ba ta ga fuska ba. Tun da safe ta fito ita ce farkon fitowa tsakar gidan ta fara shara da ƙoƙarin ɗora musu abin kari kamar kullum. Sai da Anti Dije ta gama duk abin da take yi sannan ta fito waje ta samu ‘yar uwar tata. Sun gaisa kamar wani abu bai faru ba a tsakaninsu. A tare suka ƙare aikin sannan Maryam ta yara wanka kamar yadda ta saba yi. Tuƙi yake yi a kan hanyar shi ta zuwa Lagos, gaba ɗaya hankalin shi na ga tunanin Aslam. Yaro ƙarami ya iya yin alwala ba tare da an koya mishi ba. A hanya ya tsaya ya yi wa kakar shi da Ijoma da suke zaune tare da shi a gidan shi na Lagos tsaraba a wani ɗan ƙauye da ake tsayawa kafin a shiga garin Lagos. Tunani ya ci gaba da yi na yadda zai yi da mahaifin shi don kwata-kwata baya son zancen kakarsa a rayuwar shi, wanda shi dai a iya zamansu ya san cewa mutuniyar kirki ce ita. Ya iso gari lafiya sai dai ya samu grandma ba ta jin daɗin jikinta. A yadda Ijoma ke faɗa mai tun wucewar shi kusan sati kenan ba ta jin daɗi, amma ta hana a faɗa mai wai don kada ya damu. Wanka ya yi ko abinci bai tsaya ya ci ba, ta shiryo cikin wasu ƙananun kaya sai ƙamshin turare ke tashi. Mama da ke zaune saman kujera two-seater ya zo inda take, ya zauna a saman hannun kujerar da take ya ɗan rankwaɓo kanshi saman kafaɗarta kaɗan. Yana tambayar ta a hankali me ke damunta sai ce mai tai ba ta jin komai ita. Cikin dabara Joseph ya lallaɓa 'yar tsohuwar suka tafi asibitin da yake zuwa. Likita ya duba ta da kyau inda ya ce ba wani abu ke damunta ba, damuwa ce kawai. Sai ya ɗan rubuta mata 'yan magunguna don ta sha. Bayan sun dawo gida da kanshi ya haɗa mata tea mai kauri ya haɗa da maganinta ya kai mata. Zauna ya yi gab da ita yana ɗan bata a hankali har ta ɗan samu ta sha. A lokacin ya ɗan miƙe tsaye da niyyar barin ɗakin don ya je ya ɗan huta saboda yana tare da gajiya. Hannun shi maman ta riƙo da sauri ya juyo don ya san cewa da magana kenan. Komawa ya zauna gab da ita.
Suna fuskantar juna a wannan lokacin. Fuskar 'yar tsohuwar fam da damuwa ta ce, "My child, something bad wanna happen to you." Joseph ya ɗan kamo hannunta ya haɗe cikin nashi yana ɗan murmushi ya ce, "Mama, nothing will happen to me. Just cool your mind, please." Ta ce, "It will." Ta ce, "It will, my son. I see I am in my dream." Dariya ya ƙara yi mata yana mai rungumo ta zuwa jikinta. Kalamai masu kwantar da hankali yake mata don ya ga cewa ta saki zuciyarta. A hankali ya miƙe ya kama ta zuwa kan gado ya kwantar da ita tare da jawo bargo ya rufe mata. A hankali ya bar ɗakin yana mai rufo mata ƙofar ɗakin. Sai dai me, yana fita daga ɗakin sai kuma maganar mama ya dawo mai sabo a zuciyar shi. Firiji ya nufa ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya ɗan kwankwaɗa. Hankalin shi a tashe don ya san cewa akwai abin da ke damun mama ɗin, sai dai ba zai so ji ba don shi bai yarda da camfi ba a rayuwar shi sam. Maimakon ya shiga ɗakin shi kamar yadda ya niyya, sai kawai ya samu kanshi da zama saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya kai wani lokaci a gurin zaune yana tunani shi kaɗai, ba ya jin ƙarar komai a falon in ban da na'urorin da yake aiki a cikin falon. A zuciyar shi yake tunani don ya san cewa maganar irin su mama a tasu al'adun ba ƙaramar magana ba ce. Ba wuya su furta bai faru ba. To amma shi gaskiya har yanzu bai yarda da zancen tsafi ko kuma wani belief ba can. Ya kai wani lokaci gurin zaune yana iya nazarin shi a kai. Da ƙarshe dai ya miƙe jiki ba ƙwari ya shige don ya kwanta. A bakin gado yake a cikin shigar shi ta kayan barci bayan ya gama komai a irin al'adar yake yi kafin ya kwanta. Bible ne riƙe a hannun shi, gwiwoyin shi suna ƙasa, kanshi a saman gado. Idon shi a rufe ya fara jero addu'o'in da ya saba yi kafin ya kwanta. Sai dai wannan karon ya ɗan sauya addu'ar shi ba kamar yadda ya saba ba. A hankali ya miƙe zuwa kwanciya, sai dai a lokacin kuma wayar shi ya yi ƙara alamar saƙo ya shigo mai. Samuel ne ke sanar mai cewa Dad na faɗa da shi cewa an faɗa mai wai Joseph ɗin ya tafi gurin Abdul Samad. Mamaki ya yi sosai da jin hakan, don hakan sai ya alwashin cewa daga wannan karon ba zai ƙara ɗaukar zancen Dad ba na hana shi yin alheri ga duk wanda ya ga dama nan gaba. Abdulsamad wanda ko ganinsa mutum ya yi bai san shi ba dole ya tausaya mishi, balle shi da ya girma a gaban shi. Shi a gare shi me ye amfanin samun mutum a ce ba zai iya taimakawa na ƙasa da shi ba? Gaskiya duk abin da zai yi wannan karon sai dai a yi ta, don shi ya yi niyyar tallafawa Abdul Samad ɗin. Da wannan tunanin a zuciyar shi ya kwanta barci, sai juyi yake yi a tafkeken gadon nashi. Aisha wacce ta yi shawarar zuwa Lagos gurin Joseph, dan dai ta gane cewa idan ta cin mai can ta fi samun kuɗi bisa ga in ya zo nan garin. Dan a nan mutane suna yi mai yawa ga buƙatun yau da kullum. Sai dai ta yi rashin sa'a ya ce mata a ranar ya wuto zuwa Kaduna don halartar wani taro da za su yi a kan ƙarin farashin da suke son yi. Ba ta haƙura ba, don hakan Kadunan ta same shi. Sai dai yana gurin meeting a lokacin, don haka direba ya tura ya ɗauko ta daga tasha zuwa inda ya yi masauki. Sai gab da magariba ya dawo ya ce ta shirya su wuce zuwa Abuja. Yana da uzuri kala-kala a can, don haka ba zai samu damar tsayawa Kaduna ɗin ba. Waya yake yi a lokacin, don haka sai ya ga kawai Aisha tana ƙoƙarin harhaɗa kayanta. Yana gama wayar ya kai kallon shi gare ta ya ce, "Sai na ga kamar lokacin sallah ya yi ko? Ba za ki yi sallah ba kafin mu tafi? Ina ga zai fi miki don sai dare na san za mu ƙarasa." Tana wani jan ƙafa kamar ba ta son yin sallah a lokacin, har ta idar yana zaune sai danne-dannen wayar shi kawai yake yi. Duk da ba wai ya san ya ake sallah ba, ya dai fahimci cewa ba ta yi wani daɗewa ba a gurin yin sallah. Don haka da mamaki yake ce mata, "Har kin gama kuwa?" Don haka miƙewa ya ɗauki duk wani jakunkunan shi da ke ɗakin zuwa waje. Sai cikin dare suka sami isa, don haka masaukin shi ya wuce direct don Kebi ya san da zuwan shi. Ya sa an gyara komai duk da dai dama gidan kullum a cikin gyara yake. Shi kan Joseph suna isa a cikin daren nan fita ya zuwa gurin wani mutum da yake son gani. Aisha tun tana jiran shi tana ɗan tsaki har barci ya ɗauke ta ba da saninta ba. Ko da Joseph ya dawo ya samu ta yi barci, na haka Ko take away ɗin da ya zo musu da shi bata samu ci ba. Kiran sallar da ake yi daga wani unguwa wanda da alama ba nisa daga gidan Joseph ɗin shi ya sa Joseph ɗin a lokacin. Shi ya tashi Joseph ɗin a lokacin, wanda dama al'adar shi ne haka. Duk wani Christian mai riƙon addini yana tashi daidai wannan lokacin don yin morning prayers ɗinsu kullum. Aisha tana kwance shame-shame saman gado tana barcinta abinta. ‘Yar rigar barcinta da ta sa don ɗaukar hankalin Joseph har barci ya kwashe ta. Ya ɗan kware gefen cinyarta a fili. Don haka yana fitowa yin brush ya isa har bakin gadon inda take kwance, ko motsawa ba ta yi ba. Yana mamakin wannan irin barci haka, a ce mutum bai tashi ya yi morning prayer haka ba. Hannu ya ƙara kai mata yana ɗan dukar cinyar da ta ɗan kware wurin barci. Yana cewa, baki tashi kin yi sallah ba. Kada fa time ya wuce ki. Sai wani miƙa take yi, shi ko sai kallon mamaki yake mata a lokacin. Ya ga cewa ai Aslam yaro ne, amma duk yake tare da su. Duk sanda yake tare da su aka yi kiran sallah zai ga yaron na ƙoƙarin tashi zuwa yin sallah. Amma ita ga ta da girmanta, amma ya ga bata damu da ta tashi ta yi ba. Kallon inda yake ta yi idonta. Kallon inda yake ta yi ta ce mai, ka bari kawai, idan na tashi zan yi. Wani irin mamaki ya kama shi a zuciyar shi. Yana mai cewa, "Oh God, help me with this." Aisha, sallar ma ba za ki tashi ki yi ba sai kin ga dama? Haba, ki yi wa kanki faɗa mana. Ai wannan ba daidai ba ne ba. Ta yi wani miƙa ba don ta so ba ta tashi, buguzun buguzun zuwa cikin bathroom. Ko minti nawa ba ta kai ba sai ga ta ta fito tana wani ɗan da wani ɗan yalolan gyale da ta yafa. Joseph wanda ya daidai da gama addu'ar shi yana ƙoƙarin rufe Bible ɗin shi ya kalle ta yana mai kaɗa kai cikin mamaki. Dan ganin gyalen da ta yafa wai za ta yi sallah da shi. Kwanciya ya rigingine yana kallon yadda take dangwara goshi kamar wacce ke da wani uzuri a gabanta. Ba a fi mintuna ba ta sallame ta faɗo mai saman gado gaba ɗayanta. Ƙoƙari take yi ta fara romancing ɗin shi sai ya dabara ya ɗan janye ta daga jikin shi yana mai ce mata, zan fita jogging ne yanzun kafin gari ya ƙara yin haske. Ta janye daga jikin shi yana mai ƙoƙarin ɗagawa don ya sauka saman gadon. Sunan shi ta kira cikin wani irin muryar yaudara, idonta ya canza kala a lokacin tana mai ce mai, wai me yasa kake min haka ne please? Ta yaya zan ɓata time ɗina zuwa gare ka? Amma kai kullum sai ka kawo min uzurin da bai kai ya kawo ba. Tana ƙoƙarin ƙara jawo shi zuwa gare ta yayi saurin ƙarasa miƙewa daga saman gadon. Yana mai ce mata, ki tambaya ki ji, ni Joseph ba irin waɗannan mazan ba ne da kike tsammani. Wannan ma da kika ga ina miki just don kada ki ga kamar ba ni da time ɗinki ne. Amma tun da kin ga hakan ma bai ishe ki ba. Yana kai ƙofa ya ce, please ki daina zuwa, don hakan ma yana iya ja min matsala. Mamaki da tsoron kalaman shi suka jefe ta ita Aisha. Mutum nawa ke ƙoƙarin kaiwa gare ta ne yau har wani yake faɗa mata haka? In ba don ta san cewa tana da moriya da shi ba ko a hakan da ya gane cewa ta wuce wannan kalaman gare ta. Bayan shi ta bi da kallo har ya bar ɗakin cikin shirin zuwa ɗan motsa jiki. Aisha ba ta san waye Joseph ba, da ba ta yi tunanin hakan ba daga gare shi. Alhamdulillah, jarabawar su Maryam ya fito yanzu. Yaya Ilyas ya samo mata gurbin karatu a FCE Kontagora, inda za ta karanta biochemistry. Maryam ta ji daɗin wannan abun sosai, ba Maryam ba kawai ba. Har Baba, don har gida ya zo ya ma Anty Dije da mijinta godiya akan kula mai da 'yar shi da suke yi tsakani da Allah. Maryam wadda yanzu girma da wayo ya zo mata ta roƙi Anty ta bar ta ta je gurin mamanta a can Bobi kafin ta fara karatu. Anty ba ta ƙi ba, sai dai ta ce sai ta faɗa wa Baba don kada ya zo ya ji daga baya ya faɗa. Baba bai yi faɗa ba, sai fatan a dawo lafiya da ya mata. Ya ba ta 1,000 ya ce ta sai musu tsarabar man shafawa da sabulun wanka. Cikin kwana 2 aka yi mata 'yan shirye-shiryen tafiya, duk da ba wai Maryam ta saba da mamanta ba ne, amma dai ta yi zumuɗin zuwa ƙauyen don ta gan su. Ranar da za ta tafi tun da safe ta hana idonta barci don zumuɗi, har sai da anty ta kasa kannewa ta yi mata magana. Maryam, Wai dama dai ashe kin daɗe kina son yin wannan tafiyar ne ko? ‘Yar kunya ta ji da kuma nauyin antin nata. Sai da ta ɗan sinne kanta ta ce, a'a anti, kawai dai ina son zuwa ne in ga yadda garin yake wallahi. Har inda za ta shiga mota anti ta raka ta tare da yaransu, inda yaran ke kuka sai sun bi little mommy su inda za ta. Shiru take zaune cikin mota sai tunani take yi yadda za ta riski mahaifiyarta. Dan dai ta san cewa zaman ƙauye na mai da mutum wani iri. Sai tausayin mahaifiyarta ya kama ta, ta ce Allah sarki mama, ita kuma nan Allah ya yi nufin zaman rayuwarta. Haka ta yi ta tunani zuciyarta har suka isa garin Kampanin Bobi. Sai dai ta yi mamakin ganin garin a saman babban titin zuwa Minna da Kwantagora. Tana sauka idon waɗanda ke zaune a bakin titi ya yo kanta ca. Wani yaro ta gani yana tafiya sai ta yi mai sallama. Nan take tambayar shi gidan Liman Hamza. Dan yaron ya mata kwatance a kan ta bi wani ɗan lungu za ta ga wani gida mai ƙaton ice a ƙofar gidan ta shiga nan ne gidan. Tana bi kuwa sai ga ta a ƙofar gidan. Da sallamarta ta shiga mata uku ta fara gani su. Guda tana daka, guda kuma tana duƙe tana wanki, ɗayar kuma tana wanke-wanken kwanoni. Dukkaninsu ɗaurin zani a gaba, ga yara manya da ƙanana nan jagwal-jagwal da su. Wasu majina a hanci wasu kuma kunu ya bushe musu a baki har hanci. Sun karɓa mata sallama cikin mamakin wace ce don ganinta da suka yi da kaya a tare da ita. A cikin ladabi ta durƙusa har ƙasa tana gaishe su. Abin mamaki sai ganin mata take yi suna ɓullowa daga wani ɗan lungu. Ashe ganin tsoro ta yi wa gidan mutane ne cike fam kusan su 10. A cikin sanyin muryar nan nata take cewa don Allah Mama Ruƙayya Sale nake nema. Wata mata wacce ke ɗaure da wani zani blue mai hoton barewa ce ta ce to fa ga ni nan. Sai wata wacce ke gefe tsaye tun shigowar shin take cewa shin ko dai mamu ce? Maryam ta ce Maryam ce. Sai salati suka hau yi a lokaci guda suna murna da farin cikin ganinta. Cikin sauri suka fara kwasar kayanta zuwa ciki da shi. Mamanta ta ce a'a ke ce? Ɗakin abokiyar zamanta ta wuce suke cewa da suke cewa wacce suke cewa Ladi. A nan aka yi mata masauki ita da kayanta kafin wani lokaci har an kewaye ta da abinci kala-kala. Da yake ƙauye ne duk sun yi abin sana'arsu ta sayarwa. Ƙwarai mahaifiyar Maryam ta ji daɗin ganin Maryam da kuma wannan ziyarar da ta kawo masu. Bayan kowa ya watse aka bar Maryam da mahaifiyarta. A hankali Maryam ta ɗago kanta ta kalli mahaifiyarta wacce ke tsugune a gefe ɗan gadonta. Ta ce mun same ku lafiya mama. Cikin karayar murya take magana kamar wacce za ta yi kuka a lokacin. Mahaifiyar ta ce ta kau da kukan da cewa ya su wajen yayan naki yayar taki ina fatan duk kuna lafiya dai ko? Ki ƙara riƙe ‘yar uwarki da amana kin dai ga yadda ita ma ta riƙe ki amana. Ba mai cewa ga yadda kuke da ita don ko da nake nan ina jin irin zaman da kuke yi da ita. Duk wani abun da ta hore ki da shi ki yi ƙoƙarin riƙe shi. Allah ne kawai zai iya saka mata da alherinsa. Sai ɗan hira sauran jama'arsu da suka yi inda take tambayar ta ko kwana nawa za ta yi musu ta shaida mata sati guda za ta yi ta koma. Daga ƙarshe ta gabatar mata da tsarabar da ta zo musu da shi. Nan mama ta yi filla-filla da kayan sai da ta tabbatar da kowa na gidan ya samu tsaraba. Maryam ta ji daɗin zama tare da mahaifiyarta duk da a ƙauye suke sam bata nuna musu ƙyama ko nuna wayewa ba. Ɗan zaman tare da karatun addini suka ɗan samu daga gare ta. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.